Kotu ta ɗaure babban malamin ɗariƙa a Kano, Sheikh Makwarari, a gidan yari. Babban malamin ɗariƙa ɓangaren Ƙadiriyya a jihar Kano, wanda shugaba ne shi a ɗariƙar Ƙadiriyyar, wato Sheikh Ibrahim Isa Makwarari, ya fuskanci fushin alƙali, inda alƙali ya sa aka tasa ƙeyarsa zuwa gidan ajiya da gyaran hali, wato kurkuku. Abu dai kamar wasa, wai aka ce ƙaramar magana ta zama babba. Kotun Majistiri mai lamba 53 da ke zamanta a unguwar No Man's Land da ke jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Sa'ad Datti, ta aike da babban malamin ɗariƙar Sheikh Ibrahim Isa Makwarari zuwa gidan gyaran hali, wato kurkuku, a sakamakon gaza cika sharuɗan beli da alƙalin ya gindaya masa. Ma'ana abubuwan da alƙalin ya gindaya waɗanda Sheikh Makwararin sai ya cika su sannan za a bayar da belinsa. To Sheikh Makwararin ya kasa cika waɗannan sharuɗa da ƙa'idoji da alƙalin ya gindaya masa. Don haka dai kenan ba maganar beli. Wannan ne kuma ya sa alƙalin ya sa aka tasa ƙeyar Sheikh Makwarari zuwa gidan ajiya da gyaran hali. To amma waɗanne sharuɗa ne kotun ta gindaya masa? Bari ku ji su kamar yadda shafin Arewa Updates suka wallafa.
Bayan gaza cimma sharuɗɗan beli, kotu a Kano ta aike da Malam Ibrahim Isa Makwarari zuwa gidan yari. Hakan dai na zuwa ne bayan da kotun ta bayar da belin malamin akan kuɗi har naira miliyan 20, tare kuma da gabatar da mutane biyu waɗanda za su tsaya masa, inda kotun ta nemi ɗaya ya kasance hakimin ƙaramar hukuma, tare da gabatar da cikakkiyar shaida daga masarauta. Yayin da shaida ta biyu kotun ta nemi ya kasance ɗan kasuwa wanda yake da gida a Kano tare da cikakkiyar shaida, tare da cewa dukkansu su liƙa hotunan su a jikin takardar karɓar belin.
A yau 21 ga watan Janairu shekarar 2026 ne dai kotun ta fara sauraron wannan shari'a bayan 'yan sandan jihar Kano sun gurfanar da Sheikh Makwararin a gabanta akan zargin damfara da zamba cikin aminci da cuta da ake zargin malamin yayi akan wasu filaye. A kotun an karanto wa Sheikh Makwarari tuhumar da ake yi masa cewa ya buga takaddun wasu filaye na ƙarya, wato takaddun bogi, wato takaddun jabu akan wani fili, waɗanda kotu ta tabbatar da cewa takaddun ba su da inganci, wanda hakan ya ƙara ƙarfafawa ko kuma tabbatar da zargin da ake yi masa na damfara da cuta. To bayan dai an karanto wa Sheikh Makwarari wannan tuhuma da ake masa, a nan take a kotun ya ce kwata-kwata ba haka ba ne, ma'ana dai ya musanta zargin da ake masa, inda lauyansa ya nemi kotun ta bayar da belinsa. Sai dai ɓangaren masu gabatar da ƙara sun ce sam bai kamata kotun ta bayar da belinsa ba, domin wannan ƙara ba tun yanzu aka shigar da ita ba, kuma tun tsawon lokaci sun yi ta kiransa a waya domin a je kotu a warware maganar, amma ya ƙi yadda ya je kotun. Shi dai wannan bawan Allah, wato Sheikh Ibrahim Makwarari, a Ƙadiriyya shugaba ne, yayin da wasu ɓangaren Ƙadiriyya suke kallonsa a matsayin shugaba, inda wasu kuma a cikin Ƙadiriyyar ba sa kallonsa a matsayin shugaba, suna kallon Sheikh Karibullah Sheikh Nasiru Kabara a matsayin shine shugabansu. A kwanan baya kaɗan wannan malami wato Sheikh Makwarari ya yi wani furici da ake ganin suɓutar baki ne a lokacin da suke ta yin wani aiki na zuwa coci-coci gurin Kiristoci, da shi da wannan babban malamin ɗan Ƙur'ani zalla wato Sheikh Yahaya Masussuka da kuma sauran wasu malaman. To a lokacin ana ganin Sheikh Makwarari ya yi wani furici da bai dace ba, wanda yake cewa addinin ma fa gaba ɗaya lalibe yake yi. Don haka dai daga baya Sheikh Makwarari ya fito ya ƙaryata wannan magana, inda ya ce ƙage aka yi masa, amma shi sam bai faɗi haka ba. Har ma yake faɗar irin gagarumin matsayin da yake da shi a addini, kuma da bakinsa yake faɗa. Bari dai ku ji.
Kage aka yi min.
Baka faɗa haka ba.
Wallahi ba zan faɗa ba. Ya zan ce lalibe nake addini? Ni da na kai musulmi, na kai mumini, na kai matsayin waliyi a cikin musulunci, sannan inda in riddance da ba ni da tabbas. Ai ni nake da tabbas. Malam,
Wannan kalma kage aka yi maka.
Ai za ka ga inda suka rubuta ta a cikin abu, sun yi bracket ɗinta. Ai da kasa ɗin yana nan.
Wannan dai malami wato Sheikh Makwarari A 'yan kwanakin nan ya yi iya bakin ƙoƙarinsa, ya kai gauro ya kai mari domin ya ga an gurfanar da babban malamin Izala Sheikh Lawan Triumph a gaban kotu, kuma yana matuƙar burin ya ga an yanke wa Sheikh Lawan Triumph ɗin hukuncin kisa ta hanyar rataya, ko kuma a kulle Sheikh Lawan ɗin a gidan gyaran hali ya yi ta zama a can har abada, a dalilin wani furici da Sheikh Lawan ɗin ya yi a lokacin da yake gabatar da karatuttukansa. Wato furicin da Sheikh Lawan ɗin ya yi cewa maganar da ake yi an haifi Annabi da kaciya ƙarya ce zalla, kuma haihuwar mutum da kaciya ma ba wata baiwa ba ce ko wata mu'ujiza ta daban, domin 'ya'yan arna ma ana haifarsu da kaciya, hatta 'ya'yan dabbobi ma ana haifarsu da kaciya, in ji Sheikh Lawan Triumph. A kan wannan ne 'yan ɗariƙa suke ta faɗi tashi domin ganin an gurfanar da Sheikh Lawan Triumph a gaban kotu, an kuma yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya, wanda kaf a cikin 'yan ɗariƙa da ke jihar Kano babu wanda ya shige sahun gaba ya fi kowa asasa wannan magana ta neman kama Sheikh Lawan Triumph kamar wannan malami da muke magana a kansa, wato Sheikh Makwarari.
Shura wakiltar gwamnati take, to me take jira? In an kafa shura ta tantance abin da aka yi, ta miƙa ya abin da za a yi mana. Me yasa za a yi ta jira a ce shura ake jira? Idan a ɗan kwanakan nan gwamnati ta gabatar da Lawan kotu, shikenan, ita ce uwarsa, ita ce uwanmu. Amma in ta ƙi yin komai, to ta mai da mu 'yan bora, ta mai da shi ɗan mowa. Sai mu tafi kotu, tunda a kotu ba ɗan mowa ba ɗan bora.
To akan wannan dai 'yan Izala suna ta murna, suna ta jin daɗi akan wannan abu da ya faru da Sheikh Makwarari na samun gurbin zama a gidan yari. Wato dai Sheikh Makwarari yana ta fama da faɗi tashi akan neman kulle Sheikh Lawan Triumph a kurkuku. Sai gashi Sheikh Lawan ɗin bai je kurkuku ba, shi kuma ya je, kamar da yadda 'yan Izala suke ta wannan maganar cikin jin daɗi da annashuwa. To amma dai yanzu wani ɗan uwan Sheikh Makwarari, wato matashin malami a ɗariƙa, ya yi wata magana da ya kamata kowa ya saurara, inda yake ganin duk wannan abin da ke faruwa akwai lauje a cikin naɗi, sannan akwai munafurci, kuma akwai wata gaskiya da ake ɓoyewa a ciki. Bari dai ku ji daga bakinsa.
Wato ainihin abin da yake faruwa akan matsalar Sheikh Ibrahim Isa Makwarari, wanda aka tabbatar da jami'an tsaro sun kama shi an kuma gurfanar da shi a gaban kotu bisa tuhumar kasuwancin filayen gwamnati wanda ya sayarwa al'umma ba bisa ka'ida ba. To da yawan abubuwan da zaka ji dai ana yadawa a kai ba gaskiya bane. Dan akwai waɗanda sun kira ni ma ko suke tura min saƙonni, "Zaki, mun ji baka fito kayi magana akan wannan ba, tunda kana fitar da bayanai akan abin da yake trending da wasu sirrika da ake son aji, kuma mun ji kayi shiru, ko dan dan uwanka ne wannan shi yasa ba za ka yi magana ba." Na ce ba haka abin yake ba. Da yawa bana son faɗa ma wasu abubuwan da bani da sirri a kansu ko ban san komai ba, har sai na yi bincike in ji ya ingancin magana yake, in san abin da zan yaɗa wa al'umma. Ko da zai kasance akwai kuskure, abin da zan faɗa da ya zama na gaskiyar tarin jaya. So wannan shine. To takaitaccen abin da yake akwai, waɗannan filaye da ake magana ba wasu filaye bane, fili ne guda ɗaya wanda ya sayarwa akalla mutum huɗu, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Na farko an sayar masa, ya je zai aikata, jami'an tsaro suka hana shi cewa filin gwamnati ne. Ya dawo wurinsa domin ya karɓi kuɗinsa, ya sake sayarwa na biyu, ya yi amfani da kuɗin ya biya na farkon. To haka da haka yake a cikin waɗannan mutane. Sai aka samu a shekarun baya ma akwai wanda ya taɓa shigar da ƙara, wato High Court ta Ungogo, wadda wannan tsohuwar ƙara ce tana nan amma ba a zauna a kanta ba. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙarin shigar masa da sammaci, hakan dai ba a yi nasara ba. Aka ce a yadda rahoto ya tabbatar cewa ana wasan ɓuya, bai tsaya ba, ya gudu. To sakamakon yanzu ana wata gaba ne akan wannan kadiyar ta Lawan Mai Kwarkwata, wanda ya fito ya nuna jajircewarsa, tun da shi shugaba ne na Rabida Muhammadiyya da kuma Kadiriya Najeriya, Muhammadawa masu kishin manzon Allah. Jajircewarsa da aka so a wofantar da wannan shari'a ta Lawan Mai Kwarkwata, ya nuna bai yadda ba. Dan shine ma kan gaba shi ya nemi takardar oda, kamar yadda muka fitar muku da sanarwa jiya. Za ku ga bidiyo idan kun hau page ɗinmu, cewa kotu ta ba da dama, babbar kotu mai namba 2 wacce take sakatariyar Audu Bako, ta ba da dama a tilasta wa gwamnatin jihar Kano ta saka hannu domin kamo Lawan Mai Kwarkwata a gurfanar da shi. Kun ga har yanzu dai maganar ana ta watan gaririya da ita, ana neman ta tambaɗe domin a wofantar da ita. To sakamakon fitowarsa da ya nuna jajircewarsa da rashin amincewarsa na ƙungiyarsu mai ƙarfi da kuma a hukumance, wanda aka saka ƙungiyoyi kimanin guda 30 domin a yi haɗaka na haɗin kai a samu a tabbatar da wannan gaskiya da adalci, da kuma fitowarsa da ya bayan da shi aka haɗa kai a can baya aka gurfanar da Sheikh Abdul Jabbar, daga baya suka gane cewa ashe an ci haƙƙinsa, daga baya ya fito ya nuna cewa a nema masa adalci.
Abin da aka yi masa ba gaskiya ba ne. So wannan su ne dalilan da suka sa aka dinga binciko abubuwan da za su ɗaure shi domin a wofantar da waccan shari'a, domin a samu shi kuma a shigar da shi wata matsala. Amma lallai wannan shari'a magana ce wacce take da daɗɗiya. A maganan nan da nake muku yau Laraba 21 ga watan ɗayan nan 2026, a yau ɗin nan 21, waccan kotu ta farko da aka shigar da ƙara ta ba da takardar oda cewa akwai tsohuwar shari'a a wurinta, don haka ba zai yi yanzu a zauna a Federal High Court ba, sai dai a karkata ƙarar zuwa can a maida ita a can za a zauna. So wannan shine takaitaccen abin da yake faruwa. Bari in sa muku kaɗan daga ciki ku ga wasu dalilai.
Abin da muka kai kotu shine kotu ta tilasta wa gwamnati ta yi abin da ya kamata. Mun kai gwamnatin Kano da kwamishinan 'yan sanda da Attorney General, dukkanin su zo su faɗi dalilin da ba za su kai mutumin nan kotu ba. Mun rubuta takarda direct complaint wadda muka kai wa 'yan sanda. Suka yi wajen sati 4 ba su ce komai ba, ba su kamo shi ba, ba su yi aikinsu ba. Sai to muna son doka ta tilasta musu su yi.
Me saƙonka ga ita gwamnati akan wannan mataki?
Da gwamnati ni ba tsakanin mu da ita ba saƙo, kawai ta zo mu haɗa kotu.
Domin jajircewa na cewar lallai sai an gurfanar da Lawan Mai Kwarkwata an kuma yi adalci kamar yadda aka yi wa Sheikh Abdul Jabbar, wanda suke jin tsoron hakan su Wahabiyawa, dan sun san abin da suka shuka ba mai kyau ba ne. In suka sake Lawan Mai Kwarkwata ya fada aka yi masa mummunan hukunci kamar yadda aka yi wancan, to lallai ba zai dawo ba. To shi yasa suke son a fara ɗaure wannan domin su saka rauni a cikin zukatan al'umma, ko kuma a samu dai da haka da haka a wofantar da shari'ar. Ku duba ku gani yau wata nawa da ya aikata wannan. Ai abin da Lawan Mai Kwarkwata din yayi yafi nasa muni, amma kun ga an kama shi da yake ba shi da gata. Ai in dai ka zamana kana da gata, to komai rashin gaskiyar ka kai ne mai gaskiya. Kun ga irin gatan da aka yi wa Lawan Mai Kwarkwata, gwamnatin jihar Kano ce fa a yanzu take shari'a da shi wannan Sheikh Ibrahim Isa Makwarari. Kuma sannan a gwamnatin jihar Kano aka shigar da ƙara lokacin da aka faro wannan zanga-zanga zuwa gaban gwamnatin jihar Kano, ya gabatar da wannan takarda zuwa kwamitin shura, aka kuma sake dawo masa da ita. Still dai gwamnatin da take shari'a da Sheikh Ibrahim Isa Makwarari ita ce take da Lawan Mai Kwarkwata, amma kun ga ya kamu saboda yana da gata ba a kama shi ba. Sannan ana kama malamai akan zamba cikin aminci da 419 da kuma cin kuɗin al'umma, to da yanzu Balalau ya shiga hannu. Irin abin da su Balalau da Kabiru Gombe suka yi na miliyoyin kuɗaɗe wanda ya fi nasa ma a taƙaice, kun ga an yi wani abu? Duka duniya ba inda bata san wannan ba, ba inda ba a jin wannan maganar. Har yanzu bai fito ya kare kansa ba kuma ba a kama shi ba, saboda shi wannan ba shi da gata, su kuma suna da gata a hukum a gwamnatance, suna da hanyoyin da ko sun aikata sun ci bilis ba abin da za a yi. Amma dan maganar fili fili ne guda ɗaya aka sayarwa mutum huɗu, ko da akwai wasu da ya taɓa aikatawa dai makamantan wannan, to wallahu alam ba mu sani ba. Amma dai wannan abin da ake magana a kansa shine wannan. In ya sayarwa mutum guda, ya zo aka jami'an tsaro suka hana shi aikata filin, sai ya dawo sai ya nemi wani ya sayar masa, sai ya bashi kuɗi. Kun ga wannan zamba ne cikin aminci, bai dace ba. Tunda dai ba mu sani ba shi ma saya yayi ko kuma an wakilta shi ne ya sayar, tunda ya kasance har kallasa ce shi mutum ne mai cinikayya filaye. Amma duk da haka laifinsa bai kai munin zagin manzon Allah ba, laifinsa bai kai munin cin kuɗin makamai da cin kuɗin gina makarantu da cin kuɗin kuɗaɗen wato gwamnati da su Balalau suka yi ba. Amma kun ga da yake suna da gata, su shafafu ne da mai, har fitowa suke suna ba da goyon baya akai, su ce irin aƙida su ce wannan ta cuta da zalunci da kuma zagi da cin mutunci ga manzon Allah alaihi salatu wasalam.